Fararen mata a jihar Kano sun ƙulla ba ni gishiri in baka manda da matan Maiduguri. Matan Maidugurin dai za su fara amsar gudunmuwar farin fata daga matan jihar Kano, inda su kuma za su zazzaga wa matan Kano sirrin kama mazauni na dindindin a zuciyar mazaje a faɗin jihar. Yarjejeniyar dai na ci gaba da samun farin ciki da murna daga mazajen Kano da na jihar Bornon Najeriya. A ƙoƙarin ƙara shauƙi da 'yan uwantakar 'yan Najeriya da karatun addini, Gwamna Yahaya Bello na Kogi ya ƙaddamar da kwamitin saye da raba littattafan tafsirin Alkur'ani cikin harshen Hausa, wallafar Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo a Kano, Alaramma Saifullahi da aka fi sani da Alaramma GRA da kuma Shatiman Alarammomi Ismail Maiduguri ne za su jagoranci aikin kwamitin. Alamu dai na ci gaba da nuna kusancin ƙauna tsakanin ɗan Bello na Kogi da matasa a Najeriya. Masu ƙananan sana'o'i a arewacin Najeriya na ci gaba da zaman kujeran baya a kasuwar samun tallafi da ƙarfafa jari a yankin. Hakan na zuwa ne sakamakon rashin rijistan sana'o'insu a Najeriya, abin da kuma ke kawo musu rankwashin raini a ƙasar. Sai dai kamfanin Super Bishak da ke Abuja ta ɗauki ragamar yi wa sana'o'inku rijista da CAC tare da baku shawarwarin bunƙasa riba. Ku nemi Super Bishak ta waɗannan lambobi daga ko'ina kuke a ciki da wajen Najeriya. Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye dai har yanzu muna kan feɗa Kano sala-sala, kafin daga bisani mu gasa ta da gishiri da yaji, kuma mu rarraba ta ga jama'ar duniya kowa ya huta. Wannan dai ita ce Kano, kuma muna gab da kammala shiga kowane lungu da saƙo, kama daga ƙofofinta 16 da tarihinsu, gidajen tarihi, wuraren shaƙatawa da ɗeba kewa da za su zo muku cikakke a shafin Hausa Guy na YouTube. Ku garzaya ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawan tuna muku sabon labari. Kafin kanawan su sace zuciya na da daɗin baki, bari na fara shirin komawa ƙasa mai tsarki.